Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV. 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 Tashar Sunna TV, tashar Sunna.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Litinin, yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna da cikin tafsirin wanda a yau za mu ci gaba da karatu kan aya ta 70. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون به جنة، بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa shi yana da taɓin hankali ne. Bal ja'ahum bil haqqi, a'a, ya zo musu ne da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma yawancin su suna kin gaskiya. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. Da ce gaskiya za ta rasar ransu, da sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu da sun lalace. Bal atainahum bi dhikrihim, a mun zo musu ne da abin da yake sharafin su, ɗaukakar su, abin alfaharin su. Fahum an dhikrihim mu'ridun, amma su masu bijirewa abin da yake ɗaukaka gare su. Abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa kafirai inkari da shi, abubuwa guda huɗu, wanda tun fara farkon karatu muka fara jin su. Allah subhanahu wa ta'ala ce afalam yadabbaru qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Afalam yadabbaru qawla.
Farkon karatu muka fara jin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afalam yadabbaru al-qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Afalam yadabbaru al-qawla, shin ba su yi tunani mai zurfi ba ne game da Alƙur'ani? Shi yasa ba su fahimce shi ba, don haka suka kafirce.
Waɗannan abubuwa guda uku sai na huɗu am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa yana da taɓin hankali. Waɗancan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ko ɗaya bai zama hujja da za ta sa su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na farko dai, Alƙur'ani maganar Allah ce kuma gaskiya ce.
Shi Allah ɗan uwan wannan ya zo.
Ya musu ƙalubale cewa su kawo wani abu kwatankwacinsa.
Eh wallahi.
Idan suna ganin cewa maganar ɗan adam ce, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, shi ya tsara abu, to su ba su tsara irin ta ba su kawo. Babu wani wanda ya iya tarbar wannan ƙalubale ko ya iya aiwatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nema. Kaga kenan da sun tsaya sun yi tunani akan wannan, wannan kadai ya isa ya sa su yi imani. Sannan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, ai ba shi ne farau ba, akwai annabawa da yawa da suka wuce a gabaninsa, kuma su ma sun zo da irin wannan gaskiyar da ya zo da ita, na abauta wa Allah shi kadai, a yi imani da ranar lahira, a bi dokokin Allah. Kuma sun yarda da cewa akwai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail wanda suke tutiya da cewa su jikokinsu ne. Don haka kaga dai ashe ba shi ne faruwa ba. Saboda haka ba maganar cewa ya zo musu da abin da bai taɓa, wato ba a taɓa kawo iyayensu irinsa ba. Sannan an lam ya'rifu rasulahu, ba su san manzon nasu ba ne, sun san shi, sun san shi sarai, suna masa yabo, yabo mai zurfi, mai nisa a lokacin da yake tare da su kafin ya ce annabi ne shi. Suna kiran shi da amintacce, mai amana, mai gaskiya. Sun san shi da halaye na ƙwarai na ƙwarai. Saboda haka kaga ashe ba su jahilce shi ba. Wataƙila suna iya cewa eh, mun san shi a lokacin da yake matashinsa har zuwa lokacin da ya ce a masa wahayi. Ai da farko mun san shi mutum ne wanda yake da kamala da kaza da kaza, amma mutum zai iya canzawa. Saboda haka yanzu muna tuhumar cewa ya samu taɓin hankali. Saboda haka yana da gaba da aka ce yana da ita, gaskiya ne, mai amana ne, mai cika alkawari ne, mai sada zumunci ne, mai tausayi ne, duk mun yadda. Amma kuma yanzu wani abu ya faru tare da shi, shi ne ya samu taɓin hankali. Wannan shi ne da'awar da suka da wataƙila za su dawo kanta bayan duka waɗancan abubuwa ba su zama hujja da za ta sa su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da taɓin hankali, ta na'ura ce tare da.
Kan wannan inda yake.